بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Yawwa, malamai iyayenmu da dattawa iyayenmu da sha'irai da zakirai da almajirai wanda Allah haɗa musharakanmu a wannan wuri mai tarin albarka, wanda muke tunatar da junanmu zantuka na shugaban halitta wanda sahabbai suka ruwaito har zuwa ga malamai zuwa gare mu don gyaran ibada a ƙarƙashin da'awar jagoranmu na wannan mazhaba shine Imamu Malik. Littafin da yake gabanmu a kowane sati, kowane mako muke karanta shine Muwaɗɗa Malik. Muna isar da sallama mu ƙara ta jadidi kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar da farko, shine assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, wanda suke jin mu da waɗanda suke sauraron mu, ma'ana wanda muke musharaka da su, su ne wanda suke jin muke fuska da fuska da su. A karatunmu na wannan mako yana fara da Bismillahir rahmanir rahim. Babi zai zama babi na huɗu ne ba, kitabu sahawi. Littafi ne ma'ana da zai mana zancen rafkalwa. Idan mutum ya rafkalwa a cikin sallah, me ne mafita? Wanda aka samu tun daga sahibin shari'a shine Annabi Muhammad har zuwa gare mu, ga littafin a gabanmu. Babi na ɗaya da yake cikin wannan littafi na huɗu, babul amal fi sahawi. Babi ne da zai mana irin bayanin aikin da yake faruwa a cikin rafkalwa da kuma ya za a samu mafita idan haka ta faru. Hadisi da yake kan farko a cikin wannan littafi akan wannan babi shine hadisi na 222 ba. Haddasani Yahaya an Malik, bayani ya zo mana daga shehin malami wanda ya karɓa daga Imamu Malik, an Ibni Shahabin, daga ɗan Shahab, an Abi Salamata ibn Abdurrahman. Duka wannan danganan hadisin ne. Ibn Aufin, daga ɗan Aufi, an Abi Hurairata, daga wannan babban sahabi, dukkan sahabbai manya ne, babban bafadan annabinmu a wanda ake gaya masa Aba Huraira, kowa ya riga ya san shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabin namu shugabanmu yana cewa, inna ahadukum, lalle kowane ɗayanku, idza qama yusalli ja'ahu shaytan, duk lokacin da ya miƙe zai yi sallah, me zai faru? Shaytan sai ya zo masa. Yayin da shaytan ya zo masa, falabasa alai, sai ka ce sai ya rikitar da shi. Haka za ka fassara karatu. Hatta la ya dare, har shaytan ya samu galaba, shi mai sallah din ya zama bai san kam sallah nawa ya sallata daga cikin raka'o'in sallolinsa ba. Fa iza wajada zalika ahadukum, duk lokacin da ainihin wani ɗayan ku ya samu haka a cikin sallarsa, falyasjud sajadataini, to ya sujada guda biyu, wa huwa jalisun, halin yana zaune. Rikitarwa ko ya zama kayi ƙari ne ko ya zama kayi daɗi. Idan ya zama rikitarwar da ya maka ma'ana ka rage wani abu ne, to sai ka yi ƙabliya. Idan ka ƙara wani abu ne kuma sai ka yi ba'adiyya. Amma duk da yake an samu kuɓuta, idan ya zama ba a san me ake yi ba ne, hukunci ɗaya aka fi zaɓa.
Wa manistan kahu shakku sajada ba'da salat. Duk wanda kwankwanto ya riga ya aure shi, wanda yake tare da kwankwanto any time, to hukuncinsa kowace sallah sai yayi ba'adi ne. Idan daman kwankwanton ya zama kana tare da shi kowane lokaci, ba kwankwanto wanda za a kuɓuta irin lokacin da ya kamata a kuɓuta ba. Ana fahimta ba? To sai ya zama shine hukuncin wanda kwankwanto ya aure shi, wanda kowane lokaci yana tare da shi, to labudda kowace sallah sai yayi ba'adi ne. Idan ya haka to ya samu fita, ba zai tsaya tunanin ya sallah ta take ba. Duk inda hukunci ya tsaya masa, to dai in ya sallah da sallah sai ya yi ba'adiyya. Ina ji ana fahimtar karatun namu ba? Wannan shine ƙarshen hadisi. Sai hadisi na 223. Wa haddasani an Malik, zance ya zo mana daga Imamu Malik, annahu balagahu, shi ma labari ya riga ya zo masa. Wani labari ne ya zo masa? Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi mu wanda tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, qala, shi ma abin da yake faɗa, inni la'ansa aw unassa, ni ɗin nan duk lokacin da na manta wani abu, ba fa shi manzon Allah ne yake mantawa ba, a ana karantar da mu din. Duk time din da ya zama cewa ka manta wani abu a cikin sallarka, wani kwankwanto ya shigo maka, ko wani abu ya shagaltar da kai, ya zama cewa ka manta wani abu, ko a mantar da kai ko ka manta, to idan ɗaya daga cikin biyu ta samu annabin mu, ya ce li'a sunna, wallahi sai na sabunta wannan sunnoni ko ƙabli ko ba'adi. Ma'ana wannan jefar da magana ne, hukunci yana gare wa. Ma'ana duk lokacin da wani abu ya rikitar wa manzan Allah a cikin sallolinsa, ko a mantar da shi ko ya mantar, amma duk abin da ka ji ya rataye ga annabi yana nuni ya rataye gare mu ne, ba shi manzan Allah ba. Inda ba ta faru ga wajen manzan Allah ba, da wa za mu yi koyi? Da shi za a yi koyi. Shine sai ya ɗauki abu ya rataya a gunsa. Shi manzan Allah kubutacce ne a sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ji wani abu ya faru irin haka, a mu ake karantarwa, ba shi manzon Allah ba. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, shine Allah ya sanya masa makin, wallahi na shiryar da kai ta farki mai kake, babu kuskure cikin harakar ka ya Rasulullah. Ina ji ana fahimta ba? Ana karantar da mu mu din, ba shi manzon Allah ba. Shine wakilin Allah wanda ya zo ya koya mana ibadu yadda za mu yi ɗaya bayan ɗaya. To wannan shine ƙarshen hadisi na 223. Yanzu za mu yi sallama da hadisi na 224. Hadisi na 224: wa haddasani an Malik, zance labari ya zo mana daga Imamu Malik, annahu balagahu, shi ma labari ya zo masa ne. Wani irin labari ne ya zo masa? Anna rajulan, lalle wani mutum daga cikin mutane ko sahabban manzon Allah, sa'al al-Qasim bin Muhammad, ya tambayi Qasim dan Muhammad, faqala, sai ya ce, inni ahimu fi salati, ni ɗin nan ina yawan ɗemuwa a cikin sallata, ɗemuwa tana yawan faruwa da ni a cikin sallah, fa yukusaru zalika alayya, kuma haka din tana yawa a gare ni, kowane lokaci haka takan iya faruwa tattare da ni. A faqala al-Qasim ibn Muhammad, Qasim dan Muhammad sai ya ce masa, imdi fi salatika, ka riƙa zarcewa da sallarka ko da kana cikin ɗemuwa din. Kuma kai ma haka, ni ma haka, idan ɗemuwa ta hau kanka, ba yanke sallah za ka ci da sallarka har ka kai ga inda zuciyarka za ta tsaya. Fa innahu, ita wannan ɗemuwar, lan yazhaba anka, ai ba za ta gushe gare ka ba tun da larura ce. Ina ji ana fahimta ba? Hatta tantasirfa, har sai ka gama sallarka. Taqulu, kana cewa, ma atamamtu salati, sallata bata cika ba. To hukuncin kai kwankwanto kenan a nan ba. To abin da yake tattare da kai, ka zarce da sallarka, inda kaga kayan ki hukunci sai kai ba'adi. Ina ji ana fahimta ba? Shine kuɓutar mutumin da yake da kwankwanto a cikin sallah. Kwankwanto ya aure shi cikin rayuwa, kowane lokaci ya sallah, to ba'adi ta aure shi har abada. In yi haka ya kuɓuta a wajen Allah tabaraka subhanahu wata'ala, kamar yadda sunna ta yi mana tanadi. Wannan shine ƙarshen babi. Za mu yi sallama ma'ana da babi na biyar, shi ma yana soma da haka: Bismillahir rahmanir rahim. Kitabul juma'ati ba Littafi ne wannan, babi ne wanda zai mana zancen falalar sallar Juma'a da abubuwan da suke cikinta ɗaya bayan ɗaya. Ma'ana, hadisi na farko da yake cikin wannan babi, babul amali fi gusuli yawmal juma'ati, babi ne da zai mana bayanin wanka ranar Juma'a. Hadisi da yake na farko akan wannan babi, hadisi na 220 daidai ne, ina ji haka ne, da 25 ne ko da 25. Haddasani Yahaya an Malik, zancen da ya zo mana daga Yahaya, shi kuma ya samu daga Imamu Malik, an Sumayyin maula Abi Bakar ibn Abdurrahman, an Abi Salih Sammani, an Abi Hurairata. Inda dangana hadisin ya samu, an karɓa daga Aba Hurairah ne, shi kuma daga wajen wa? Daga manzon Allah dare, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah mu jagoran mu, kala, abin da yake cewa, man ittasala ko man ittasala yawmal juma'ati, duk wanda ya wanka fa ranar Juma'a ɗin nan, gusulal janabati, ya yi wankan Juma'a, kuma sauran wata janabarsa da ke ciki ta wanke, saboda falalar sallar wankan Juma'a. Idan kai wankan Juma'a, idan akwai inda ka kuskure a cikin janabarka, to an riga an goge maka saboda falalar wankan Juma'a. Ina ji ana fahimta me nake faɗa ba? Gwargwadon fahimta. Kuma sai ga wata garaɓasa, summa raha fi sa'atil ula, sai kai sammako ka tafi lokacin farko da ake so a tafi masallaci. Ka san mukamin ka a wajen Allah. Annabi ya ce fa ka annama qarrabar badanata, kamar kayan ka taguwa ne kayi ibada da ita, ma'ana kayi sadaka fi sabilillah. Kamar mutum ya sawo raƙumi ko raƙuma, ita ce taguwa, ka yanka sadaka fi sabilillah. Kuma ka san mukamin sadaka, shi dabino yana ƙasan falalar abin da ya shafi jini mai maiko a wajen Allah tabaraka subhanahu wataala. Sai aka ce ma damƙin dabino wannan, iya damƙin dabino ka ɗauka kai sadakar shi, to ka ba da sadakin 'yan matan aljanna.
Allahu akbar.
To idan aka duba taguwa, yanka nawa za ta yi tafi, dinki nawa za a iya samu kuma na jinkin dabino, dubu nawa? To shine falalar wanda ya tafi lokacin farko, sa'a farko, lokacin da ake so mutum ya je sallar Juma'a, to kamar kayi ibada ne da taguwa, kamar kayan ka taguwa ne kayan kafi sabilillahi. Ina ji ana fahimta ba? A wa marraha fi sa'ati saniya, wanda ya tafi kuma a lokaci na biyu bayan na farko, shi kuma ya samu wannan mukami, faka annama qarraba baqarata, shi kuma kalmar yayi ibada da saniya ne, kamar ya samu saniya ya yanka, haka falalarsa take a wajen Allah. Ina ji ana fahimta. Annabi ya ci gaba da gaya mana garabasa, yake cewa wa marraha fi sa'ati salisa, wanda ya tafi kuma a sa'a lokaci na uku, faka annama qarraba kabshan aqrana, kamar ya yanka rago amma mai ƙaho. Ka sai idan ka zo layya ka samu rago mai ƙaho ka yanka da wanda bai da ƙaho, to mai kafan ya fi falala. To kamar ka yanka rago mai ƙaho, falalarka a wajen Allah tabaraka subhanahu wata'ala. Wa man raha fi sa'atin rabi'a, wanda ya tafi a sa'a ta huɗu, lokaci na huɗu, fa ka annama qarraba da jaja, shi kuma kamar yayi ibada ne da kaza. Ina ji ana fahimta ba? Saboda dai muhimmantu ya zama sa'an nan ta farko ta samu, ko sa'a ta biyu ko ta uku har zuwa ta huɗu. Sai aka ce ma aka samu wa man raha fi sa'atil kamisa, wanda ya tafi a lokaci na biyar, fa ka annama qarraba bai zata ba, kamar ya ibada da koyi ne, kamar ya yi sadaka koyin kaza ne. Fa iza kharaja al-imam, duk lokacin da liman ya fito wajen sallar Juma'a, ka san me yake gudana? Hadaratul mala'ikatu, mala'iku duk sai su zo.
Allahu akbar.
Lokacin da mala'iku suka zo, me zai faru? Yastami'una zikira, suna jin me ake faɗa, suna rubuta ibadunku a wajen Allah tabaraka subhanahu wa ta'ala. Wannan shine ƙarshen hadisi na 225. Za mu shiga hadisi na 226 ba. Wa haddasani an Malik, zance ya ƙara zo mana daga Imamu Malik, an Sa'idi ibn Abi Sa'idin Muqabari, an Abi Hurairata annahu kana yaqulu, yana cewa gusul yawmil juma'ati, wanka ranar Juma'a, wajibun, wajibi ne, Ala kulli muhtalimin, ga dukkan wanda ya balaga, shine ma'anar karatun ya ka gusul janabati, kuma kamar yayi wankan janabar da ta riga ta ɗanfare a jikinsa ne wanda bai san da ita ba. Duk dai ana nuna mana falalar wankan juma'a da zuwa lokacin da ya dace, tun daga na farko har zuwa lokaci na biyar, ga falalar wanda ya haka ne. A wannan shine hadisi na ƙarshe, sai hadisi na 227. Wa haddasani an Malik, zance ya zo mana daga Imamu Malik, an Ibn Shahabin, daga ɗan Shahab, an Salimi ibn Abdullah, daga Salimi ɗan Abdullah, annahu qala, shi din na abin da ya faɗa, da khala rajulun min ashabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama almasjid yawmal juma'ati. Wani mutum daga cikin sahabban Annabi ya shigo masallaci ranar juma'a. Wa Umar ibn Khattab, Sayyidina Umar dan Khattab, ya khatuba, yana huɗuba a wannan lokaci. Da ya gan shi Sayyidina Umar, fa qala Umar, abin da Umar ya ce masa: ayyatu sa'atin hazihi, wannan wani lokaci ne ka zo haka? Ma'ana ya zo time ɗin da bai kamata ya zo ba, ma'ana lokacin da ya kamata ya zo saboda falala sai ya zan ya yi jinkiri kenan bai zo ba. Yana masa magana kamar yana masa nasiha, irin bai ji daɗin time ɗin da ya gan shi ba. Da Sayyidina Umar ya gaya masa, faqala, amsar da ya mayarwa Sayyidina Umar, ya ce: ya amiral muminin, ya sarkin mumine, ma'ana shine khalifa a wannan time ɗin. Ya ce: in qalabtu min suqi, na jiyo daga kasuwa. Da na jiyo da kasuwa, fa sami'tu nidaa, sai na ji kiran sallah. Da na ji kiran sallah, fa ma zittu alayya an tawadda'atu, sai ya zan ban ƙara a bisa alwala ba. In na tsaya yin wanka ina ganin kamar ba zan samu sallah ba. Kaga ya kawo hanzarinsa wajen Amirul Mu'minin Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhuma. Fa qala Umar, abin da Umar ya faɗa masa duk da haka, yace: wal wudu'a aidan, awala kawai babu wanka? Shine manufar magana. Yace: wa qad alimta anna Rasulullah, ai haƙiƙa ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana ya amuru bil ghusl, ya yi umarni da wankan juma'a. Kaga dai yana masa nasiha kar ya saki yi ƙoƙari bayan alwala. Abinda ake so dai ka yi wankan kuma ka yi alwala ka tafi masallaci. Wayannan abubuwa guda biyu kar ya zama an rasa su, in dai ba wata larura ce ta kai larura ba, musamman in shi alwala din dole ne a yi. Wa man salla bi ghairi wudu'in amidan fa huwa kafir. Ita ba dama kai sallah ba alwala, amma akwai hanzarin da zaka iya kawo kai sallah ba tare da wanka din ba. Amma ana so a yi saboda falalar da ke ciki a kowane lokaci, kamar yadda muka karanta a wajen shugaban halitta annabin mu, wanda tsira da amincin Allah tabbata a gare shi. Wannan shine hadisi na 227 ba. A za mu shiga hadisi na 228. Wa haddasani an Malik, labari cikakke ya zo mana daga Imamu Malik, an Sabwana ibn Sulaimin, an Ata ibn Yasar, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala. Abi Sa'id al-Khudri direct shi ne ya karɓi hadisin daga manzon Allah, abin da yake cewa: gusul yawmil juma'ati wajibun ala kulli muhtalimin. Wankan juma'a ba wajibi ne ga dukkan wanda ya zama barki, ma'ana ga dukkan wanda ya balaga. Ana sanar da mu irin waɗannan abubuwa da suke tahowa wanda ake karanta daga shugaban halitta annabi mu, wanda tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi. Sai mu tafi hadisi na 229. Wa haddasani an Malik, zance ya zo mana daga Imamu Malik, an Nafi'in, an Ibn Umara, daga ɗan Umar, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi mu yana faɗa mana cewa: idza jaa ahadukumul juma'ata, duk ɗayan ku wanda zai je sallar juma'a, to fal yaghtasil, ya dage ya wanka. Ya dage ya wanka. Ina ji ana fahimtar abin da muka fuskanta ba? To wannan shine. Ƙara Malikun, Imamu Malik ya ƙara yin bayani, ya ce: man iktasala yawmal juma'ati awwala naharihi, duk wanda ya yi wankan juma'a farkon rana, farkon lokaci kenan da sassafe, wa huwa yuridu bi zalika al-ghusl al-juma'ati Amma yana nufin wannan din wankan juma'a yayi.
Na'am.
Fa inna zalikal gusula lan yajzi anhu, wannan wankan bai isa masa ba. Kar ka yi wanka da safe ka ce wannan wankan sallah da safen nan ka yi wankan sallah juma'a.
Na'am.
A'a, ka bari sai lokacin da zaka tafi ko kai niyyar zaka tafi, ba lokacin da safe irin ƙarfe 6 ko ƙarfe 7 ko ƙarfe 8 ka ce da wankan juma'a ba. Ba a so haka ba, an fahimta ba? Wannan wankan bai isar wa mutum ba. Hatta ya katasila, har sai ya yi wanka, lirawahihi, lokacin da ya niyyar tafiyarsa. Wa zalika anna rasulullah, ya ce domin haka manzon Allah mai tsira da alƙala fil hadisi Ibn Umar, ai annabi ya faɗa a cikin hadisin dan Umar, idza ja ahadukumul juma'ata, duk wanda zai tafi sallar juma'a ya niyya, to lokacin da kai niyya ɗin nan, falyaktasil, kai wanka, haka ake so. Ina ji ana fahimta ba? Wannan ƙala Malik, Imamu Malik ya ƙara gaya mana cewa wa mattasala yawmal juma'ati, duk wanda ya wanka ranar juma'a, ma'ajilan aw ma'akhiran, ya gaggauta wankan ko ya jinkirta, ma'ana sai ya yi wanka ne, wa huwa yanwi bi zalika ghusl juma'ati, amma ya yi wankan da niyyar ya yi wankan sallar juma'a, fa asabahu ma yanqudu wudu'ahu, irin abin da ke warware alwala sai ya same shi bayan ya yi wankan.
Na'am.
Me ne hukuncin sa? Falaysa alaihi illa alwudu, ba abin da yake kansa, kawai ya sake alwala. Wa gusuluhu zalika, wannan wankan nasa, mujzi'un anhu, ya isan masa, ko bayan gari ko fitsari ko iska in ya fare ka bayan kayi sallah wankan juma'a, ba wankan zaka je ka sake ba, alwala ce zaka sake.
Na'am.
Wannan wankan yana nan.
Yana nan.
Yana ji ana fahimta abin da muke fahimta ba? Saboda tafiyar lokaci, babin mai yawa ne, za mu takaita haka, sai mu koma littafin maulanmu sahibul faida, uban ɗakin mu ko.